Yanzu-yanzu asirin wani mataimakin shugaban ƙaramar hukuma a jihar Kano ya tonu, yayin da aka kama shi dumu-dumu da hannu yana ba wani shugaban hukumar zaɓe ta ƙaramar hukumar su cin hanci da rashawa don a yi maguɗin zaɓe. Ku biyo mu a wannan, ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka yanzu don jin cikakken rahoton tare da kuma nuna muku ainihin bidiyon abin da ya faru. A yi sha kallo lafiya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka. Tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu, musamman yacce muke kawo muku shirye-shirye akan abubuwan da yake faruwa game da zaɓen shugaban ƙasa da ake gudanarwa a yau a faɗin Najeriya. A yayin da ake ci gaba da fafatawa a zaɓen shugaban ƙasa a faɗin Najeriya, an kama asirin wani shugaban ƙaramar hukuma a Kano ya tonu, inda aka kama shi dumu-dumu yana ba da cin hancin dala ga babban jami'in INEC wanda yake a wannan ƙaramar hukumar tasu, yana ba da cin hancin dala, inda yake ƙoƙarin ba da cin hancin nan domin a samu a ɗaga musu ƙafa su samu su ci zaɓe a ƙaramar hukumarsu. Wannan mataimakin shugaban ƙaramar hukuma shine Honorable Hayatu Shanono, wanda ya fito a ɗaya daga cikin jam'iyyan da suke matuƙar adawa tsakaninsu a jihar Kano. Ya fito ne daga jam'iyyar APC ta gwamnati mai ci a jihar Kano. Ku biyo mu a wannan tasha mai albarka yanzu don ganin yacce aka kama shi yana ba da wannan cin hanci. A yi kallo lafiya.
Wannan maganar bai kamata a ce ana yin ta a
Ai da aka shigo ma bai kamata.
Dan Allah wani sa'a Da Allah.
SPO. Ina daga cikin agent na NNPP. Wannan aikin ba ana ake yin shi ba. A je a raba kaya, kowa ya tafi. An turo ka ne ka zo ka anshi kuɗi ko kuwa? An turo ka ne ka zo ka anshi kuɗi? Dala dala ce a hannunka, tana cikin bidiyo ɗina. Ka gane ko?
Na gane.
Mai da ita inda ta fito.
Ba shi, ba shi. Je ka yi ta.
Tashi ka je ka raba kaya.
To, masha Allah, wannan shine abin da ya faru a yayin da aka kama shi wannan honorable yana ba da cin hancin dala domin a ɗaga masa ƙafa a zaɓi jam'iyyarsa a ƙaramar hukumarsa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa tare da bayyana gaskiya daga duk inda aka samu matsala a wannan tasha mai albarka. Allah ya sada mu da alherin sa, ya ba mu shugabanni na gari, amin.